Kowane hospital da ka gani yana da dokokin shi na cikin gida da ake cewa règlement de statut, wanda suke nuna idan ma'aikaci ya yi laihi mai kama da kaza, ga hukuncin da ya kamata a yi mishi. Shi kaɗai ne muka yi, saboda ko bai kamata ba a ce wanda ya zo ya siyan kwantara da hannun shi gaban Allah gaban shaidu, ya amince da cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ya sinye, daga baya a zo a ce bai yi wannan ba. Ita kuma dokar ta nuna in ka baka yi haka nan ba, ya cancanta daidai da lahin da ka yi ga abin da ya kamata a maka hukunci. Shine cikin abin da ake cewa faute lourde, babban laihi ne suka yi wanda ba ɗan kaɗan ba. To kuma irin wannan laihi ba abu ba ne wanda ya kamata a ce muna bari, tunda ba yiwuwa yau wani ya yi laihi ka zo a sasanta ka ce ka bar shi, gobe wani ya yi irin laihin ka zo ka ce a hukunta wancan. Saboda a lokacin nan in muka yi haka mu zagin mu za a yi. Voilà pourquoi wanda duk ya yi laihi, kowane ne, kowane ne, wato za mu mishi application statut de règlement intérieur. Statut règlement intérieur, kamar yadda na nuna, ba ni na yi shi ba, da na zo na tarra shi nan Damagaram. An aje shi, an nuna shi ne ya kamata in ana so a yi zaman lafiya, in ana so hospital ta ci gaba, ga dokokin da ya kamata a yi. Amma bambancin sai a can da ba a aiki ne da shi. Bambancin shi kaɗai ne. Mu da muka zo mun ɗauko shi mun aza saman tabur, mun ce za a aiki da shi, tunda ko haka doka ta ce. To kenan kaga duk shekarun ga da aka yi, personnel ba su saba ba da wannan, kuma sun saba cikin irin wancan cuwa-cuwar da aka saba yi, na ake ci na ake sha. C'est vrai an taka doka, amma yawancin su kaf duk suna tsammanin normal ne, abin da ma suke yi daidai ne su yi shi. Tunda mun kai inda mun taɓa jin akwai wata matar ta ce ita bayar za a ta tsaye da sata. Zancen cuisine da kuka yi, ai can ne muka kori mutane. Eh, ita kawai ba za ta bari. Kenan kaga wannan ba a sani ba, da ganganci ne, ta sani ba ta sani ba, amma dan lalle abun yana da ban tsoro. Ita ta yi siyan kwantara a ga ta buɗe baki ta faɗo ga magana bai cancanta ba. So sata da suka yi, lalle mun gani ga kamera an kama su, amma kuma wannan sata ba ta farko ba ce, sata ta biyu ce suka yi. Ba za mu yi ɓata lokaci ba kullum a kira ku kamar ƙananan yara. Kin yi ɓanna a zo a ce miki ba daidai ba ne, ki yan koke-koke ki fita, kuma gobe ki ƙara. A'a, paske bakin da ka yi laifi na farko, gaskiya ni ba da cikin mutanen da za su yarda ma a ƙara baka ma yan bai zama a sama ko a kira ka baka wata demande d'explication. Ɓata lokaci ne, tunda kundin aiki ya nuna ga abin da ya kamata a yi. Eh, in kai baka san darajar aikin ka ba, baka san ba ta nan kake ci da iyalinka, baka san ba amana ce tsakaninka da hospital, ka tsaya ka yi aiki tsakaninka da Allah. In har baka san wannan daraja ba, ba abin da zai hana mu ko mu hidda ka aiki, tunda dubu suna nan zaune suna neman aiki. In kai baka san darajar aikin nan ba, ba abin da zai hana mu hidda. Kuma za mu ci gaba da hiddawa, wanda kuma duk yake tsammanin an taka doka ya zo ya ɗauki statut diba règlement, zai ga daidai ne abin da muka yi. Ba mu ba muka yi statut, mun tarra shi a rubuce. Saboda in ba haka ba ake yi, abin za a lalace, za a ci gaba da lalacewa. Don abin da ya faru ne a gidan nan duk shekaru shine ake ce ma impunity. Mutum ya yi laihi dan kanan wani ne, jikan wani ne, ko dan parti politique na kaza, shikenan, a to shikenan. Ko daga sama sai a kira DG a ce kaza kaza. Alhamdulillah, yana cikin avantage kin da mu soja muke da. Eh, alhamdulillah, an gode ma Allah, parce que manyan mu ba su taɓa kiran mu ba su ce mana ai kaza. Eh, in kaga sun yi kira, conseil ne za a ba da, ko in mun yi kira, ya ko gani kaza, ya za a yi, ya za a yi. Amma ba a kira ka biskan aikin ka a ce kakkai kaza. Alhamdulillah, har yanzu ba mu fara wannan matsalar ba, balle da lokacin soji ba za a taɓa wannan ba. Lokacin siyasa aka yi shi, ko lokacin da Nigeria ya mai ni yan siyasa ba su dame ni. Na gode ma Allah, na taɓa faɗi gaban su, ba wanda ya zo ya taɓa ce mana in yi kaza. Don ka gani abun godiya ne. Kuma abin da muke yi, mun ce muna nan tsakaninmu da Allah muke nan muna shi. Aiki ya kawo mu, aiki za mu yi, ba mu da matsala da kowa. Sai radda mission kin mu ta ƙare, insha Allah za su zamna su ce lalle sai yanzu gane aiki ya kawo mu, kuma za a jinjina mana. A wannan muka zo, sacrifice ne muke nan muna yi, za mu gyara musu mu tahi. Tunda a taƙaice, en français facile, kamar yadda ake faɗi, Yanzu ne muke ƙoƙari mu ɗauko hôpital mu aza ta sama hanya, wadda za ta bi bayan sauran hôpitaux ta bi su, yalla nan da shekaru kaɗan har ta yi tsammanin za ta wuce wasu daga cikinsu. Ba mu hau hanya ba yanzu. Yanzu duk wahalan da kuka ana yi, muna nan muna yaƙin dan mu ɗauko ta mu aza ta dabar bisa hanya. Alhamdulillah, gurin da muka sa gaba da ta hau bisa hanya ko, to alhamdulillah, moi je pense que mission kita ta ƙare. Ban san in kun san da haka na, doka ta hana wannan dépôt ɗin. Ba sa da izini, duk wani abu da kuka ana yi ba su da izini. Ya aka yi haka? Dan na farko ya zo ya yi, na biyu ya yi, na uku ya yi, ba a yi magana ba. Inda tun na farko da ya aza shagon shi an zo an mishi magana, an nuna mishi doka ta hana, da ba za a kai haka ba. An bari sai da suka yi yawa, suka yi ƙarfi. Doka ta hana. Kuma yau da shekara 3 akwai inspection general ta service ta minista na kiwon lafiya da kansu sun zo nan Zandar sun kore su. Ba abun boyo wani, gaban kowa aka yi. Dan me sun kore su? Dan a nuna c'est pas légal. Amma har da haka nan suka dawo. Yanzu ma da suka dawo, ai da muka zo bakin ƙofa mun dan gyaggyara, aka mana dégager wuri, amma kyalewa muka yi. Nasara ke cewa c'est la goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Muna nan sai wani bincike ya zo mana, muka ga wata illar da suke kawo mana a nan ƙofar gidanmu. Cikin illolin guda biyu ne da minista na kiwon lafiya ya zo na yi magana na faɗi. Mun yi enquête, mun gano gaskiya. Saboda réseau biyu muka gani. Réseau na farko, akwai likitocinmu wanda magunguna da muke ba su don su bar yin ordonnance su taimaka marasa lafiya, maganin shi ake swata ana saida masu dépôt ƙofar gida. Mun yi bincike, mun gano numéro na lot na magungunan, tunda kun san maganin likita lot gare shi, lambobi gare shi. Idan aka sace shi, in muka diba muna iya ganewa. An je an diba duk masu dépôt masu sayan maganin mu, mun san su. Da aka kawo mana résultat, na kira su nan bureau. Na ce to, na ɗaya, kun san ku dépôt illégal ne? Suka ce eh. Na biyu, kun san wanda ya saci abin swata, me ake ce mishi? Suka ce sun sani. Na uku, na ce a matsayin DG, tun da kayan gida na aka yi swata, kun san da ina da izini yanzu yanzu in porter plainte a kama ku? Suka ce eh. Na ce to, abin da nake so da ku, ni ba za ni jano haɗa ba, ku ba ni sunayen likitocinmu da suka sayar muku maganin mu, shikenan, ba za ni porter plainte. Da na ga sun fara ta da rigima, na yi kiran procureur. So gare ba sarki sai Allah. Sai a hato shikenan, za mu ba da, za mu ba da. Suka ba mu list, sun ba mu list, mun kira mutanen ɗaya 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 na wasu da kuka da komai, duk sun yi reconnaître, kuma mun hukunta su. Daga nan na ce to, tun da yanzu an yi haka, ba za mu hana ku zo ku yi kasuwanci ku ci da iyalinku ba. Abin da nake so, ba na so in ga wani magani cikin dépôt bakin hospital kinmu. Ku hidda magani, na ba ku sati 2, ku zo ku sa jus, ku sa duk abin da za ku sayar da don ku ci da iyalinku. Kun yarda? Mun yarda. Haka aka yi da su. So ke exécuter. Da suka kiya, daga baya suka dawo, a lokaci ne bai ishe su ba. Na ce ku haɗa man nawa kuke? Suka ce sati guda. Na ce na ƙara muku sati 2. Da aka je yanzu sai wasu sun fara ruhewa, sai wasu muka ba su ruhewa. Shi da na dawo da Niamey tare da sauran duka abokan aiki na da kaina na je na tsaye duka sai da aka liƙe. Sannan muka ce duk shagon da aka liƙe muna jira ɗaya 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 su zo. Gabanmu muke so a je a buɗe ka kwashe magunguna, amma ba ka kwashe ka bar shi nan kusa ko wani shagon wani kusa gare ka, a'a, ka kai shi can inda kake so. Tunda ni in ka ga dama ka je tsakar Damagaram can tribune, inda duk kake so ka yi shago ka sai da maganin, babu ruwana. Wannan mission ta DRSP ce, shi ke da izinin ya hana ko ina Zandar a saida. Amma ni ƙofar gidana ba za ni bari a saida ba. Kun ji zancen yadda yake. Don saboda shi ne muka liƙe, muka ba su possibilité, ka zo ka hidda magani, ka sa wani kayan kasuwanci, ka ci gaba da kasuwanci. Amma wannan emblème na plus ka sa peinture ka goge mana shi. Kuma lokaci zuwa lokaci za mu riƙa yin contrôle. A lokacin da ka kawo jus ka sa ko wani abu kana saida, kai sake muka yi contrôle muka ga magani, wallahi je vais porter plainte. Kun ji gaskiya al'amarin abin da ya faru. Tunda mutane na tauna abin da suka ga dama. A réalité ga abin da ya faru.